'Yan uwa, assalamu alaikum. Yau darasinmu yana da haɗari, baya da haɗari, kuma ba mu koyar da wannan darasi don mu saka wani ya je ya cuci wani ba, ko kuma don a yi amfani da shi ta hanyar zaluntar wasu. Kawai dai za mu nuna domin kiyaye irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ne. A yau darasin da za mu nuna shine yadda ake tura a fake alert na banki. Da haka 'yan uwa, muna fatan za a kiyaye kuma za a bi dokoki yadda ya kamata. Sannan kuma muna roƙon idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan channel ɗin, ka taimaka kai mana subscribing kafin ka wuce, sannan kuma ka yi wa bidiyon nan liking, sai ka tura shi zuwa 'yan uwa domin su ma su gani. Da farko dai, idan har wannan wanda yake so ya zalunce ka yana so ya yi amfani da wannan hanyar don zaluntar ka, zai karɓi wayanka ne na farko. Bayan ya karɓi wayanka, zai zo ya saka number kamar haka, misali da kuke gani, sai mu saka a 3165, sai mu gwada mu gani. So bayan ya karɓa ya saka number, kamar zai karɓa ne domin kamar yana wani turi haka ko kuma wani gwaji na musamman wanda yake so ya ɗan yi domin ya nuna cewar kamar ba wannan ne abin da yake nufi a zuciyarsa ba. So sai ya zo ya taɓa gurin da zai ajiye number misali. Bayan ya zo ya ajiye number kamar yadda kuke gani, so zai rubuta sunan bankin da yake so ya yi maka alert da shi, ma'ana idan da Zenith Bank zai yi ko kuma sunan bankin da yake so shi zai yi ma a transfer da shi kenan. So sai ya zo ya rubuta sunan bankin kamar haka. Misali, bari mu sa kamar First Bank haka. Kawai sai mu sa First Bank haka. Kawai sai ya zo ya yi saving. Bayan ya yi saving ɗin number kamar haka yadda kuke gani, kawai sai ya koma ya zo, bayan ya fito baya kamar yadda kuke gani, zai zo ya taɓa gurin da yake yin message kamar haka. Bayan ya taɓa gurin da yake yin message haka, zai zo sai ya shiga ya nemo ina tsohon alert da banki suka yi masa kamar yadda kuke gani haka. So bayan ya nemo shi kamar haka, zai danne kanshi. Bayan ya danne kanshi, kawai sai ya kwafi ɗin shi a clipboard ɗinsa, zai koma baya already. Bayan ya koma baya, sai ya zo ya lalubo number, zai taɓa gurin da yake rubuta saƙo haka. Bayan ya taɓa gurin da yake rubuta saƙo haka, zai zo ya taɓa gurin da zai saka nambobi misali, sai ya taɓa sunan number kenan, sai ya sa sunan number ka misali. Bayan ya sa sunan number ka ta fito kamar haka, so sai ya zo ya taɓa gurin wannan rubutu da kuke gani da zai yi rubutu. Bayan ya taɓa, sai ya zo ya taɓa gurin haka, ma'ana sai ya yi wannan pasting ɗin a wannan account, ma'ana fake alert, ma'ana fake alert da yake so zai turo maka. Bayan ya taɓa ya yi paste ɗinsa a gurin rubutu haka da kuke gani, so sai ya zo ya jawo sama. Bayan ya jawo, zai zo ya duba asalin kuɗin da banki suka tura masa misali. Bayan ya duba asalin gurin da banki suka tura masa kamar yadda kuke gani, so zai zo ya cire ya goge gurin kuɗin misali, sai ya rubuta adadin kuɗin da yake so zai tura maka. Misali, kamar ina son ya tura maka kamar 10,000 haka, sai ya rubuta haka, sai ya dawo ya rubuta haka, sai ya zo ya rubuta adadin kuɗin. So sannan bayan ya rubuta adadin kuɗin, sai ya koma ya duba gurin kwanan wata nan ma, sai ya zo ya cire kwanan watan, sai ya saita da na ranar da yake so da zai tura maka. Bayan ya saita da na ranar da yake so zai tura maka, sannan sai ya zo ya kuma duba gurin lokaci da yake so zai tura maka, ma'ana lokacin kamar awa nawa ne ko kuma ƙarfe nawa ne da yake so ya tura maka kuɗin. Bayan ya goge duk ya sassaka wannan tsarin da kuke gani kamar haka, so kawai bayan ya gama sawa, sai ya zo kawai yana tura wannan saƙo kamar haka. Already kun ga saƙo ya riga ya tafi. So ya riga ya abin nan, ya cire sunan da yake so, sai ya sa sunan da yake so zai amfani da shi, sunan shi kenan, sai kuma ya sa sunan bankin already ya riga ya gama tsarawa. So yana turawa, kai kuma za ka ga alert. So don haka kai kuma kawai already ka ɗauka cewar eh, ya sa ma kuɗi ne kawai kai tsaye. So sai ka ɗauki kuɗinka ka bashi, shi ya riga ya tafi sa. So bayan daga baya sai ka je ka yi checking balance, Sannan kuma sai ka gane cewar a'a, ai fa wannan kuɗin ma ba su shiga ba kai tsaye. So ɗan uwa, hanyar da zaka iya gane wannan shine zaka tantance, ka bincike wayanka gaba ɗaya domin ka gano wace nambobi ne, kuma ka yi checking da kyau ka gano wace number ce aka rubuta sunan banki a kanta. Domin idan har ka gano haka, so wannan ita ce hanyar da za ka gane cewar eh, lalle lalle ba fa banki ne suka tura maka da wannan alert ba. Da haka 'yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah ku taimaka, wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk bidiyon da za mu ɗora a wannan.